To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Yau kuma maudu'in namu za mu tattauna ne akan irin koma baya ga sha'anin harkar ilimi sakamakon ƙarin wa'adi na yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'o'i da ke ci gaba da yi, wanda yake a da an yi tsammanin za a samu maslaha domin ganin cewa ɗalibai sun koma karatu. Kwatsam sai ga bayan taron da aka yi, ƙungiyar malaman jami'in ta ƙara wa'adin kimanin watanni 6 nan gaba bayan watanni 6 da aka yi a baya. Za mu ji shin me hakan zai kawo ga sha'anin harkar ilimi da kuma yanayin ƙarancin malamai da wasu suka fara hasashen cewa za a iya fuskanta, wato ƙwararru a ɓangaren koyarwa, sakamakon yadda wasu da yawa daga cikin malaman jami'in suke canza sana'o'insu saboda ɗaukar lokaci ba tare da ana biyan su albashi ba. To dan mana ƙarin haske da kuma bayar da shawarwari akan matakan da ya fi kamata a ɗauka don a ga cewa an samu mafita, a yau mun gayyaci shugaban gidauniyar tallafawa karatun ƙananan yara na arewacin Najeriya kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum, Comrade Saidu Samba Captain, wanda zai kasance tare da mu a wannan ɓangare. To kuma da barka da kasance da mu wannan ɓangare.
Alaminu, barka da safiya, ya aiki, ya fama da jama'a?
To alhamdulillah kuma to kuma da kusan batun abin da ya shafi dan muka je kai tsaye wannan yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙara wa'adinsa, wanda ke da an tunanin tamkar za a samu maslaha dan aga cewa sha'anin harkar karatun dai ta dawo gadan-gadan, da cewa dai ta samu tawaya saboda watannin da aka kwashe ana wannan yajin aiki. Kwatsam sai kuma gashi an kasa samun maslaha tsakanin ɓangaren ƙungiyar da kuma ɓangaren gwamnati, har sun ƙara wa'adin kimanin watanni 6 nan gaba, bayan kuma tuni sun riga sun kwashe wasu watanni 6 a baya. Bisa nazarin da kai, kana ganin wani irin koma baya wannan yajin aikin da ake ta yi har yanzu ya ƙi kare zai iya kawowa ga sha'anin harkar ilimi a ƙasa?
To alhamdulillah, a farko ina godiya wa Allah da ba mu dama da iko, godiya kuma wa wannan gidan TV na Farin Wata wajen ƙoƙarin da suke na zakulo ire-ire irin wannan abubuwan da zai taimaka ya kawo ci gaba a ƙasa. To gaskiya kaga al'amarin ASUU, musoma da ASUU, ƙungiya ce wanda aka san take fafutuka wajen ganin cewa an samu ci gaba, musamman sashen ilimi a makarantun gaba da secondary school haka. To gaskiya a yanzu kashi 90 na iyayen yara, tunda domin yanzu jami'o'in Najeriya ya zamo mafi yawansu 'ya'yan talaka ke cikin wannan jami'o'i, su ne kuma ba su da gata a Najeriya. Ƙasan tasu ce, kuma duk abin da za a gudana a ƙasan, duk alfanun kowa na da hurumi a kai. To amma yanzu yanda aka mai da 'ya'yan dan kar mu rufe magana ganin cewa a ce wa Najeriya ai jamu, a'a, wannan matsalan ASUU din matsalan ta 'ya'yan talaka ya shafa. Sannan kuma ita kan ASUU da nake a baya ga irin fafutukan da suke, amma a yanzu gaskiya mafi yawan iyaye, kashi 80 zuwa 90 na iyayen yara a Najeriya nan yanzu, gaskiya soyayyen da suke wa ASUU ya ma fara fita a zuciyarsu. Domin a dalilin wannan faɗan wannan magana da ya ko shine ita kanta ASUU ɗin nan taron masu ilimi ne, kullum ina maimaitawa kai, suka haɗu suke wannan abu. To shin a tunanina an ɗebi watanni 6 ana yajin aiki, yanzu an ƙara tafiya za a ɗebi shekara guda. Wani irin gudumawa ne taron masu ilimin nan na ASUU suka yi wanda zai amfanar da yaran nan tukunna? Gudunmawa da nake nufi shine wani gudumawa za su ba wa iyayen yara da yaran su suka fara shaye-shaye, suka fara sace-sace, suka fara shiga halin da bai dace ba wanda zai jefa su domin kuncin da suka shiga na wannan yajin aiki? Wani gudumawa, wani shiri ASUU ta yi na shawo kan wani al'amari? Ɗaya kenan. In har wanda suke tare a cikin ASUU ƙungiya ce wanda take son ci gaban Najeriya, to ya kamata su fara tunani akan wannan yajin aiki da wani hali za su jefa 'ya'yan Najeriya wanda halattattun 'ya'ya ne na Najeriya. Ɗaya kenan. Na biyu, ilimi kan maganan lalacewar ilimi, sun riga sun gurgunta ilimi. Babu ɗalibin da zaka ajiye shi yi wata 6 baya gaban darasi, ba a koyar da shi, wanda kuma mafi yawan ɗaliban nan kashi 95 cikin su zuciyarsu akan karatun yake. Kunci da bakin ciki yanzu an sa su sun zauna a gida. Mafi yawan abubuwan da suka koya a baya, academic din misali, darasin koyon karatun ya lalace yanzu. Saboda haka maganan karya ilimi, darajar ilimi, yanzu su ma sun bi sahun abin da yake faruwa a ƙasar nan. Kafin ka zo ɓangaren ita kanta ilimin, a kullum Malam Aminu muna faɗa muna maimaitawa, duk duniyan nan Malam Aminu, duk ƙasar da ta ci gaba a duniyan nan babu gadaranta shine ilimi. Duk ƙasar da za ta karye kuma ba abin da hanyar da a biyu a karya ta sai ilimi. Idan al'umman suka haɗu, jahilai suka yi a cikin al'umma, to dole ta karye al'umma.
To kana ganin ba buƙatar a duba a ga cewa ita kanta ɓangaren gwamnati gazawar da ta nuna wajen shawo kan wannan matsala, kila ba maki da ta yi abin da ya kamata a yi din, da tun ya kamata ce an shawo kan wannan al'amari, wanda ke ta kanta ƙungiyar ASUU ta nuna cewa damkar ita gwamnatin kamar ba da take ba, har ma tana zargin wasu makarraban ita kanta gwamnatin tarayya da aka sa a gaba domin aka cewa an samu mafita da kamar da yaudarar gwamnati da kuma yaudarar ƙungiyar na kasa yin abin da ya kamata.
To alhamdulillah, abin da nake so mu gane a nan shine al'umman da suke cikin ASUU din da makarraban gwamnatin dukkan mu 'yan Najeriya ne. Kuma in har Najeriya ake bautawa, in kuma ci gaban Najeriya ake, kar a shigo mana da siyasa ciki, domin maganganu su duka da ɓangaren gwamnatin da ɓangaren ASUU din duka wani lokaci suna magana sai ga kamar an siyasantar da al'amarin, an siyasantar da ilimin ƙasa. Domin in ci gaban Najeriya ake so kuma ci gaban ilimi ake so, ya kamata da ɓangaren gwamnatin da ɓangaren ASUU din a zauna a kawo matsaya, a tattauna, a kawo mafita, don ba zai yiwu su ce mana ba su da wani mafita ba. Na farko, ba za a ce mana ba kuɗi a ƙasan ba. Na biyu, su ASUU ba za a ce mana su ba 'yan Najeriya ba ne, shi yasa suka riƙe wuta cewa yara ba za su dawo makaranta ba. Abin da nake nufi a nan, ASUU 'yan Najeriya ne, dole su tausaya wa matasan Najeriya, su tausaya wa gurguncewar lalacewar ilimi da zai zo. Su kuma ɓangaren gwamnati da ɓangaren wanda suke da hakkin wajen kulawa da ba da wannan abin da ake ta kiki kaka a kansa, ya kamata su ma su gane cewa wa'innan yaran ai su ba za su dawo a kujerun da suke ba. Su kuma ASUU wanda suke shugabannin da kuma wanda suke jan ragaman wannan yajin aiki, su ma ba za su dawo suna cikin wannan ƙungiya ba, za su dawo kuma suna koyarwa ba. Wa'innan dai da suke ake ta muzantawa, ake ajiye su a gidajen su ne za su gaji wa'innan, ko mutum ya so ko mutum ya ki. Saboda haka ɓangarorin biyun nan ba fa taron marasa ilimi ba aka yi ba. Ɓangaren ASUU kullum ina maimaita masu ilimi ne a ciki, ɓangaren gwamnati ma masu ilimi ne. Kuma a Najeriya ba a zuwa a ce mana babu kuɗi. Kuma dole ne in suna da kishin ƙasa su ASUU ɗin dole su rage burin da suke da shi a ransu, bukatunsu in dai har ƙasa suke wa, ya kamata su rage. Su kuma wa'annan jami'an gwamnati in ma su ma ci gaban ilimi suke so, ci gaban matasan da ci gaban Najeriya suke so, dole ne a bi hanyar da za a yi a je a shawo kan wannan matsalar yajin aiki, a ba su wani abu daga cikin abin da suke buƙata wanda yara za su koma makaranta. Idan ba haka ba kuwa suna ƙara gishiri wannan rashin tsaro da ake ciki. Dama gashi ba mu zaune lafiya a Najeriya, matsaloli na rashin tsaro ya kewaye Najeriya, kuma da matasan nan ake amfani wajen aikata ta'addancin nan. Yanzu an ajiye matasan nan watanni 6, wani dama makarantar ita ce wajen kwanciyar hankalin shi, kun dawo da su cikin gidaje sun zauna a unguwanni. Matsaloli sun yawa yanzu, matsalan fyaɗe, sace-sace, shiga ta'addanci, yanzu an barbaɗa wa kan abin gishiri a ci gaba da yi. Saboda haka kira muke su gane cewa babu da wata ƙasar da tafi Najeriya, da jami'an gwamnatin da wannan hakkin warwarar matsalan yajin aikin ne yake hannunsu. In sun siyasa suke yi wa, in sun siyasantar da ɓangaren ilimi ne, to su duba girman Allah su gane cewa al'ummar Najeriya fa mun gane abin da ake. Haka kuma su kansu ASUU in su ma sun siyasantar da ɓangaren ilimi ne, ɓangaren ƙungiyar nasu, dama mun faɗa a baya ana yaban su, ana yaba musu, kada su yi rawan da za su gagara tashi su ma. Saboda haka ya kamata su duba cewa yaran nan, matasan da suke zaune a gidan nan, billahi allazi la ilaha illa hu, yanzu ba su wani bai so a kira masa sunan wannan ƙungiya. Ba wai muna faɗa domin ba mu san ASUU ba ne, amma su gane lalacewan ƙasa, karyewan ilimi shine wannan yaje yajen aikin. Duk wanda suke ruga da gudu su tafi wasu ƙasashe, abin da ke kai su saboda ƙasashen nan da suke zuwa wajen nan sun kishin ƙasan su yasa ba sa yarda da irin wannan al'amari.
To misali idan muka ɗauki ɗaya daga cikin babban abin da ita wannan ƙungiya ta ASUU ta ce kusan shine ya kawo cikas wurin samun maslaha, wanda yake shine batun biyan albashi na watannin da suka riga suka kwashe suna yajin aiki, wanda yake ta gwamnati dama tuntuni ta ce akwai doka wanda ballo da ita, idan baka yi aiki ba ba za a biya ka ba. To wannan watanni ta ƙungiyar ASUU ta ce dole ne sai an biya wato malamai da ba su yi wannan aikin ba albashinsu. Ita kuma gwamnatin tarayya ta ce ba za ta biya wannan albashi ba, wanda ke kusan shine kiki kaka. To bisa nazarin da kai a naka tunanin, kana ganin wannan ya kamata a ce ɓangarorin biyun sun bari ya zama abin da zai hana a koma a samu matsala?
To alhamdulillah, ka san na farko duk lokacin da aka ce wa maka kasan al'umma jagororin ƙasa ba su kishin ƙasa, duk irin wannan abubuwan kunyan zai ta bullowa. Yanzu misali Najeriya na duk ƙarfin ka na ƙungiya ko ƙarfin ka na ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati, sannan kuma babu wanda ya fi ƙarfin a tankwara shi. To yanzu kawo gwamnati ta ja ba za ta biya ba, kuma an san no work no pay misali ba, Ba kai aiki ba, ba za a biya ka ba a wannan tsarin da aka yi a baya. To yanzu su sun ce sai an biya, sun ki dawowa, ɓangaren gwamnati ta ki biya. To abin da muke duba shine wannan matsalan, abin da ya shigo ciki rashin kishin ƙasa ne ya shigo ciki, kamar abin da muka faɗa a baya. Ya zama dole ɓangaren gwamnati, ɓangaren da suke da hakkin, tun da yanzu an ja abin an siyasantar da abin, mu fito fili mu faɗa. Idan ba a siyasantar da wani al'amari ba, ya kamata a ce an samu maslaha tsakaninsu tun kafin watannin ne kai ɗaya har ya kai 6 ma an samu maslaha. To ba a samu ba, aka kawo haka. To ba a makara ba, tun da ɓangaren nan abin da yake maimaita kullum, akwai kuɗi a Najeriya. In ma babu kuɗi, a dakatar da wasu.
Gwamnatin tana nuna cewa akwai matsalar kuɗi, kusan bukatun da ta ƙungiyar ta nema da ya kai kimanin tiriliyan 1.1, wannan kuɗin ba ma mai yiwuwa ba ne, saboda yawanci ma daga cikin yarjejeniyar da aka yi, ita wannan gwamnati ta zo ta tarar da wannan abu ne an yi tintin a gwamnatin da ta shuɗe, kuma ta nuna musu cewa za ta biya wani ɓangare, amma dai ba za ta iya biya gaba ɗaya ba. Wanda ke kuma yanzu aka bisa wasu rahotanni ma sun nuna cewa ai kusan sun cimma wajen kashi 80 cikin 100 na bukatun ita wannan ƙungiya, wanda ke kuma suna ganin in dai hakan da gasken ne kuwa, ya kamata a ce dai kashi 20 ta wannan ƙungiya ta hakura. Amma bisa nazarin da kai, kana ganin cewa anya da gaske gwamnati ta riga ta cimma wannan, wato wannan kaso da ta riga ta faɗa? Kuma sannan kana ganin ta ƙungiyar ASUU ɗin nan, sakamakon kamar take faɗi, an sha yin alkawari amma ba a cika ɓangaren gwamnati, shi sa ma ko yanzu a ƙarin wani alkawari ba lalle ba ne ta yadda.
To alhamdulillah, a kusan kaman a baya mun faɗa, ita kanta ɓangaren ASUU da ɓangaren kuma gwamnati, wannan kuɗi, adadin kuɗin da ake magana a irin talaucin da al'umma suke fama da shi, duk wanda ya ji tiriliyan ma yana mamaki. Duk wanda ya ji tiriliyan a irin yadda ɓangaren ASUU din, ɓangaren malaman, yadda ake su kansu a gefe gefe kan cewa su kansu ba mai da hankali suke wajen koyar da yaran ba ma, suka raba hankalinsu, wannan na Zaria yau, gobe wannan na Kaduna, wannan na Enugu, wannan na Lagos. Ana zargin wannan abun a gefe ɗaya kenan. Sannan an dawo ana zargin cewa mafi yawan su ƴaƴansu suna Turai, suna karatu a Turai.
Su kansu.
Su kansu malaman jami'a, eh, duk da musanta da suke dai, amma dai an tabbatar haka a cikin su akwai wanda suke da 'ya'ya a Turai, a cikin su suna koyarwa. Wani wasu ɗaliban sun fito suna korafin cewa wani lecturer ma a semester sai ka bai fi sau ɗaya biyu ba za a gan shi ya zo. To saboda haka wannan kuɗi da ake kira, a irin yadda mutane suke kwana ba su ci abinci a Najeriya na ba, wani ya ji tiriliyan ɗin ma zai ce gaba ɗaya ma al'amarin ASUU ma yana bashi tsoro. Saboda haka ita kanta wata ɓangaren gwamnati kuma, alƙawarin da ake ganin cewa suke ce an musu alƙawari an cimma adadi kaso kaza 80 kaza. To saboda haka ya kamata in suna zargin ba akan yi a ƙi cikawa, to a wannan gaban da abin ya nemi lalacewa, ya nemi a siyasantar da abin, ya kamata ɓangaren gwamnati su ma su yi hoɓɓasa, su yi iyayensu cewa zargin da ake suke musu na cewa sukan yi alƙawari ba sa cika nan, ya kamata su cika musu domin dawowan yaran nan, domin kada ilimi ya lalace. Domin wannan zaman da ake yin na, wallahi Malam Aminu, kaga zaman da aka yi na watannin nan, yanzu wani yaro an brush washing din kwakwalwarsa yanzu ta sauya. Mai yiwuwa a wannan zaman wani har ya sauya, an sauya masa wani tunani, ya kama wani abu daban. Daga baya kuma sai a zo ana maganan cewa matasa sun lalace, matasa sun kama shaye-shaye, matasa sun shiga ta'addanci. To wannan ita ce tana ɗin fa dole gwamnati, tun da kuɗi na hannunsu, ko da babu, akwai ƙasashe da dama da ake gani ai Malam Aminu, wanda idan abu ya ce ya ci ya ki cinyewa, akan haƙura da wasu ɓangare da ba zai shafi al'umman ƙasa ko ya cutar da al'umman ƙasa ba, a fuskanci wannan. Shi ilimin nan wani jigo ne a cikin ƙasa. Dole ne akwai abubuwan da kai ko manyan jami'an gwamnati, ɓangaren majalisu, ɓangaren gwamnati, in za a rage ma wasu abubuwa ne na jin daɗin su, ya kamata a duba a rage, domin akwai waɗanda suke cikin gwamnatin gaba ɗaya wanda jin daɗin su da suke ciki, da za a rarrage wasu abubuwa ya kai a biya waɗannan abubuwa. Su kuma malaman jami'o'in da mafiya idanunsu na kan irin wannan matsala. Wani na ganin shi yana da ilimi ya kai matakin har ya koyar da ma wanda ya fi wanda yake shugaba. Yana ganin wanda yake shugabantar sai ke ɗiban kuɗi, ke ganin abin da suke da shi ba su da ilimin da suke da shi. Ai suna da riƙe wannan abu a ransu. Wani na da kwalin secondary school ne, wani ma NCE yake da shi, wani bai kai su, wani diploma ne, ya zo yana wahalar da su. To ba abin da za su duba ba kenan. Eh, ƙasar za su duba, su sa kishin ƙasar a wajen su. Kuma jami'an gwamnati da abubuwan da yake hannunsu, duk duniyan nan ba a siyasantar da wasu abubuwa ƙasa: ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren tsaro, ɓangaren noma, ɓangaren ilimi. Kaga wayannan ɓangarorin, duk ƙasar da ta yi wasa da su, To al'umman ƙasa ta zama da yunwa, akwai matsala. Idan al'umman ƙasa su zama akwai rashin lafiya, matsala ya shigo. Idan al'umman ƙasa suka zama ba su da tsaro, matsala ya shigo. Al'umman ƙasa suka zama ba su da ilimi, matsala ya shigo. Saboda haka wayannan matsaloli da na lissafa maka na duk ƙasan da za ta ci gaba sai ta tackling, sai al'umman ƙasa ba za ta dirma da shigowa da miyagun ƙwayoyi ba. Duk al'umman da ta bari ƙasan ta ƙwaya ke yawo, matasa suka karɓa, harka ya lalace. Ilimi ya lalace, harka ya lalace. Yunwa ya shiga cikin al'umma, matsala ya zo. Rashin tsaro ya zo, ya zo. To saboda haka wannan ilimin yana hana matasa shiga laifi.
To kamar wannan kusan abubuwan da kada kan lissafa, za mu ci a Najeriya mu kamar wa'anne ne muka iya shawo kansu wanda ke yanzu ba mu da su?
To alhamdulillah, duka ɓangarorin nan gaskiya da ake ɗaurawa, gaskiya babu ɓangaren da zaka shiga wanda babu matsala a cikinta. Yanzu damuna muke ciki, mafi yawa manoman kaje kuka suke. Abin da ya kamata a kawo musu wanda suke noman gaskiyan ba a ba su, sai a ba mu wanda ba su yi. In ka je ɓangaren lafiya da ka je ka samu matsaloli ya dabaibaye ɓangaren yara, ɓangaren mata, ɓangaren abubuwan da ya kama a kawo, wasu sun yi rubuta ciki ko kuma wasu sun yi ɗiban abubuwan gwamnati da ta kawo suna kaiwa maka asibitocinsu na kuɗi. Haka in ka je ɓangaren tsaro, nan kuka ake ta yi, kana ganin ɗan ta'adda yana ba da doka, doka yana zauna, yana hukunta al'umma, abu na yiwa. Sai da kan ka zo ɓangaren ilimi, manyan malaman jami'o'in nan suna da makarantunsu, akwai private makarantun kuɗi na jami'o'in nan duk nasu ne. Ma'aikacin gona zai je gina makarantar ilimi ne, ya san abin da ake. Saboda haka duk private university da kake ganin nan nasu ne, ƴaƴan su wasu suna cikin wannan wajen. Saboda haka ɓangaren su kenan. Saboda haka wa'innan ɓangarorin da ka gani ake magana a ƙasar nan, ba inda ba a lalata shi ba. Saboda haka duk wa'innan ɓangaren da na kira maka, duk ƙasar da ce ta ɗauko mutanen da suke da kishi, domin ɓangare ne wanda jijiyar ƙasa ne. Wa'innan abu da aka lissafo su dole ne. Saboda haka duk wanda ya lalata, na farko ita ce ilimi take samar da duk abin da na kira maka nan. Ilimi take samar da dukkan sauran abin nan. To ilimin yanzu ake nema a gurgunta. Matasan suna nan ga sunan, kana kallon yadda ake, kaga gashi wani ya maka gashin ma kan ba dan kasan ba, kaga irin shaye-shayen da ake, ga matsalolin nan. In ka tambayi mutum zai ce maka duk dan shaye-shaye ka je wajen da suke zuwa ka ga there was sun an frustrating nasu. Wanda ya ce maka yayi karatun, ga matsalan da ya faru, abin da ya leading nashi shiga shaye-shaye, matsalan makaranta, ba iya biyan kuɗin makaranta, ko an kore shi a makaranta, ko wani lecturer ya masa mugunta, ko wani matsala irin wannan a baya ma kenan. To yanzu gashi nan yanzu suna kallon abin da yake faruwa. Saboda haka ɓangaren gwamnati da ɓangaren ASUU ya rage musu su nuna wa al'ummar Najeriya suna kishin Najeriya ko kuma suna so Najeriya ruguje ɓangaren ilimi.
To misali, a kwanan nan ita kanta gwamnatin har ta yi wani yunkuri na cewa za ta iya soke ta kanta wannan ƙungiya, sakamakon rashin ganin cewa ƙungiyar ta zama mai kunnen kashi, ta ki yunkurin ganin cewa ta ba da haɗin kai da aka cewa an koma ga sha'anin harkar karatu. Amma kuma ta wani ɓangare ita kanta dokar ƙungiyar kwadagon ta nuna cewa ko a jikinta wannan barazana ba zai tasiri ba, domin tana kusan dogara ne da ita kanta dokar ƙungiyar kwadago ma ta duniya, wanda ta san da ƙungiyar, kuma sannan ƙungiyar tana daidai kan dokoki, ba wai an yi ta ba ne ta je kana yi ka. Ya kallaci wannan abu shi kuma?
To alhamdulillah, ka kamar a ba mun faɗa, babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Duk abin da za ka yi da yaddan gwamnatin ƙasan aka baka dama kai. Ita ƙungiya in tana da wani reshe a duniya ma, ita kanta ƙasashen duniya ai kowa na da ƙasashe, ko duk su sun yadda ai irin wannan ba ƙasashen su ne, ai ba su yadda ba. Sannan kuma yanzu duk matsalar da ake sun zo sun sa baki, ko ba yara ba ne suke ta fama da maganar rashin gara, ya kamata su shigo. Sai a ɓangaren da ya dace kenan, idan akwai reshe a jiha ko a ƙasa ko a wani waje, su shigo idan abu zai lalace. Yanzu tun da ASUUn ta nuna ba ta da damuwar abin da wani take faɗa ba, a matsayin su na wanda suke ƙasar, wanda koda suna da reshe a wani ɓangare, to reshen ya kamata ta ja musu kunne, domin mu da muke zaune al'ummar Najeriya, wallahi ba za mu aminta ilimi ya lalace a Najeriya ba. Ko da mutum yana da wani reshe a ina ne, muna son ASUU din abin da suke sai. Amma abin da yasa yanzu muke nuna fushi a kai, lalacewar al'amarin nan da ya ɗauko, duk soyayyanka da mutum, to yanzu an zo gaban da ya kamata kar a je wannan barazana. Amma abin da muke ƙoƙarin nuna shine ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati, babu ƙasar da kuma ta isa ta zo ta tsawatar wa ƙasa. Mutum ya maka ai Twitter ba ai da Buhari da gwamnatin Najeriya da Twitter ba aka ga da mataki bai ɗauku ba, an ɗauki mataki. Duk barazanan da ai lokacin da za a zo a ɗauki matakin dole ka biyu. Saboda haka mu abin da muke dubawa ba ƙungiyar muke dubawa ba, muna duba Najeriya muke dubawa da kuma ilimin da zai lalace. Saboda haka kar a je matakin dakatarwa ko wani abu, ya kamata a yi a matsayin matasa da suke tasowa za su kasu inheriting abin da bai da kyau, kasu gaji abin da bai da kyau. Mafi yawan su matasan da suke makarantun nan, wasu sun riga sun zamo manyan ɗalibai, suna kallon abin da ASUU da gwamnatin Najeriya suke.
Kana tsammanin su ma su shigo ofisoshin ko kuma su shigo cikin ƙungiyar, ba abin da su yi ba kenan. To amma ya kamata a zo ko a shiga ɗaki a rufe a sasanta wannan magana. ASUU ta ja dan aka ba abin da aka dan samu a gode da shi, ita gwamnati kuma ta matsa ta ba da abin da in an rarrashi ASUU za su ce su ma sun a samu matsala domin a Amin ya hayyu a kai.
Dan da ya samu To Allah ya tabbatar. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin tattauna da fashin bakin na wannan lokaci. A madadin shi bakon namu ne, wato shugaban gidauniyar tallafa karatun ƙananan yara na arewacin Najeriya, wato kuma mai shirya kan al'amura ne da kullum, Kwamar Sa'idu Samba Captain, wanda ya kasance tare da mu muka duba kuma batutuwa da dama da ya shafi yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'i ta ƙara, wato yawan ta ƙara wa'adinsa har na tsawon kimanin watanni 6 nan gaba, bayan an yi tunanin za a samu matsala a zaman da aka yi na wannan mako, da kuma irin shawarwarin da ya bayar don ganin cewa an samu mafita. To yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu, wato Ruqayyah ta Aisha, don su kawo muku sauran bangarori da shirin na Barka da Safin ya kunsa. Don haka a nan ni Aminu Dahiru na kica kasance tare da su.